Kuna ci gaba da sauraron wayannan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa na Shak Malam Abba Kuka Dabu daga wannan tasha tamu mai albarka. Sannan muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko mai amfani da dukkanin wani abu da malam ya faɗa a cikin wannan wa'azi. Madalla, a ci gaba da sauraro lafiya.
Da kafanin nan ko sai Allah ya bashi iko ya zauna. Da masu da kafanin suka ga haka, yi kenan kurin suka zura da gudu. Daga tayin na dai da Allah ya masa bai mutu ba. Ya tayi ya saba kafaninsa a wuya. Allah sarkin iko. Ya kama hanyar gida. Ya zo gidansa ana narka kuka. Kurin zai dinga kwankwasa ƙofa, aka ce waye ne? Ya ce ni ne wane. Ya ce kai, kar ka ƙara jaddada mana bakin ciki mana, bayan mun kai wanan mun binne. Ya ce ni ne wanan. A'a, ni ne wanan. Sai aka ɗau murya kuwa, a hidin ne. Malam, da aka buɗe sai ga wane ne ya saba lakafani a kafaɗa ya zo gida. Ana kukan kuma sai juye murna. Shi dai wannan kukan ba a san inda ya juye dariya ba. Kaga Allah na yadda ya ga dama. Ana tsakiyar kuka kurin sai aka fara kuma dariya. Wane sai murna, ai gahi nan wane ne, ku zo jama'a, gida ya cika dankam. Yaya labari? Ya ce kunji kunji yadda aka yi. Bayan nan da ya zo gida ya daɗe shekaru da yawa ya a duniya. Daga nan kuma da lokacin ya koma ga Allah. Wannan mun samu labari, amma hidin ma da ya dawon ai dole ya koma can. Ta haka abin yake, ko an dawo za a koma. Kuma Allah ya ba mu labarin wasu mutanen a Qur'ana hakan ya faru da su. Imana ya ba mu labarin alam tara ila allazina karaju min diyarihim.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحييهم.
Inna Allah
إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Kaji mutum 8,000 ne nan, ko ba ɗaya ba ne, 8,000 ne. Amma su saboda tsoron mutuwa ne suka fita suka bar birnin. Suna fita, Allah ya ce dan tsoron mutuwa to ku mutu a nan. Suka mutu saboda yawansu ba a musu kabari ba, ba a yi ba. Ku duba sahawi zai gaya muku. Kurin shingi aka yi aka kewaye su, satinsu guda sun riɓe sun zama jini da mugunya. Ɗoyi yana tashi, Allah ya ce to su tashi kuma. Sun ma'ahayyahum.
ثم أحياهم.
Allah ya ce bari mu raya kuma gani. Malam, an gama, sun gama zagwanyewa, kurin Allah ya tada su. Amma fa da ya tada su suka zo duniya kullum warin suke. Eh, sai da ya zama suna warin kashi. Eh, wannan da kake ji din ire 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 iren wayancan ne da suka dawo duniya. Ga dai sun zo duniya, amma wannan warin da aka tada su yana jikin ƙahin, yana warin. Kuma duk suturan da suka sa jikinsu ba zai sati biyu ba, shi suturan ko baki ne sai ya zama fari irin nan lakafani, dan su yan lahira ne. Eh, da abin da suka sa kuma sai ya juya abin ya zama irin nan likafani. Haka aka yi rayuwan. Kuma sannan Allah ya ba mu labari akan mutanen Annabi Musa, inna Allah ya murkumu an tazbahu baqara.
إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزؤا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Sai ka je can inna baqaratun la tasiru larda can kare.
تسير الأرض ولا تسقي النهر.
Musallamatun.
مسلمة لا شية فيها.
Qalu.
قالوا لا نجيت بالله.
Fazabbahuha.
فذبحوها وما كانوا يفعلون.
Wa idh qatalta nafsan.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها.
To a Qur'ani idan baka san taqdimi da ta'kiri ba sai a yi wahala. Yanzu nan taqdimi ne da ta'kiri a gunnan. Allah ya ba da labarin an kai mutane, an yi kaza, an yi kaza, an nemi saniya an yanka. To amma sai da ya ba da labarin duk yadda aka yi, sai kuma aka fara ba da farkon labarin. Wa idh qataltu nafsan, yayin da aka kai wani mai rai. To da aka kai din da yi za a fara faɗa, sai a ɗauko wancan labarin. Sai da aka gama ba da wancan labarin a farko, wannan na ƙarshen kuma shi ne na farko. To nan ana ce da yi taƙadimi da ta'akiri.
Wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum.
والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها.
Kazalika.
كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Ya jama'a, kun gani, wani ma ya mutu a nan, gahi an raya shi. Da ya tashi ya miƙe ya ce wane ne ya kai ni, amma shi daga nan koma ya kwanta. Wanda kuma bayan ya rasu shi ya zauna shekara 100 dindi ma mun san shi. Aw kallazi marra ala qaryatin.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها.
Qala anni.
قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها. فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه.
نعم.
وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس.
وانظر إلى العظام.
وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما. فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
To kaji, shine Uzairu. Shekara 100 yayi yana lahira. Daga baya zo duniya, duniyan ma kuma ya sake zama kaman 40. Wannan kuma falala ce ta Allah. Kuma Annabi Ibrahim ya tambayi Ubangiji, idh qala Ibrahim rabbi arini.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى.
Shi Annabi Ibrahim ya ce to ni Allah a nuna min ni ma na gani. Bayan ka kai kana rayawan Allah na gani, ya Allah ya ce da
قال أولم تؤمن؟ بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
To kowa dai ya gani. Annabi Ibrahim shi cewa a nuna masa. Da ya roƙa a nuna masa ko Allah ya nuna masa ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, an gani.
Allahu akbar.
To amma dai ya yi mu wa'azi. Yau mu ga mutum ɗaya ya bar cikinmu, gobe biyu ya bar cikinmu, uku ya bar cikinmu, da haka za mu ƙare. To Allah ya ce wannan ga mai hankali dai, to wannan ya isa wa'azi. Saboda haka jama'a ji tsoron Allah, a koma a bi Allah. Duk mutumin da ya ce mutuwa ba zai masa wa'azi ba, to ai babu wani abu da za ka nuna masa wannan mutumin ya koma ya ji wa'azi, babu shi, sai dai mutuwa. To wanda ko mutuwa ya masa wa'azi ya gani, to ai ya isa ishara ga mai hankali ya ji tsoron Allah. Gaba ɗaya mu taru mu koma ga Allah, al'amari gaba ɗaya su koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Sannan wata ayar ma Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana wajibi ne yin aiki da wa'azi. Wannan ayar ya ce wajibi ne yin aiki da wa'azi. Walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum. Walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم diyarikum.
aw ukhriju min
أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم.
Walau annahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Wannan kuma wajibi ne yin aiki da wa'azi, kuma sai na Annabi Nuhu a wancan ayar ta zo, to sai mu tsallake mu zo inna Allah ya'muru bil adli.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
To gashi nan dai, hima maganan wa'azin ne. Allah ya mana umarni da adalci da ihsani, da mu ba ‘yan uwa, mu bar alfasha, mu bar abu mummuna da zalunci. Ya'izukum bihi, da wannan ne Allah yake mana wa'azi, la'allakum, ba da banza ba ko kwa wa'azantu. Walaula in sami'tum qultum ma yakunu lana.
ولولا إن سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
To gaji nan, walaula in sami'tum, yayin da kuka ji wannan magana, ai bi hadha subhanaka hadha buhtanun azim. Gaba kaɗan, ya'izukum.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Ya'izukum Allah, da shine Allah yake muku wa'azi, an ta'udu li mislihi, kada ku komo ga irin haka, in kuntum, in dai ku mu'mini ne gaskiya. To wannan shine bayanai akan wa'azi. Duk mutumin da ya jibinta a kansa yin wa'azi, to wa'azin ya ji tsoron Allah, kuma ya yi don Allah, ya cire riya da jiyarwa, a yi domin al'umma su amfana. Fa'idodin yin wa'azi kuwa Dariqun musil ila aljanna. Wa'azi mai yin sa tabarki ne wanda zai sadar da kai zuwa ga aljanna. Yunirul qulub shine na biyu. Na biyu, wa'azi yana haskaka zuciya, wa yuslihul qulub, kuma yana gyara zuciya. Dan zuciya kaman ƙarfe ne da tsatsa, ana yin wa'azi kullun daɗa wankewa take yi. Fa'idan wa'azi na uku, husulul mahabbati, mutum zai sadu da rahama ta Ubangiji. Wal alfatu bainal muslimina, a gun musulmi ma za su baka haɗin kai, su yarda da kai. Fa'ida na huɗu, yuzmiru sa'adatu fi darain, duniya da lahira mai wa'azi zai samu albarka. A dalilin wa'azin da kake, wani zai ci akramaka Allah ga sadaka, wani zai ci akramaka Allah ga abu kaza, sai a ɗau nauyin ka ba. Wannan abin da ka gani to masabi ne, abin da zaka tarar babba a lahira shine aljanna. Ya habilul insani min kaidi shaitan. Fa'ida na biyar dangane da wa'azi, to Allah zai kiyaye bawa dangane da tanadin shaidan. Duk wanda zai wa'azi to yana da wa'annan fa'idodi. Saboda haka a yi wa'azin dan Allah, masu sauraron kuma su zo su saurari wa'azin dan Allah. Duk wannan fa'idodi da muka faɗa, to kowa yana cikin wannan fa'ida guda biyu. To wa'azi dama mutane da yawa kowa yanzu ya ji ya sani, abin da muke yanzu tunatarwa ne, ko ba ake cewa ba tunatarwa. To tunatar wannan shi ma ga fa'idarsa nan, da nassosin da suka zo a Ƙur'ani dangane da tunatarwan. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa cikin wata aya, wa hajahu qaumun.
وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدين ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما.
Afala.
أفلا تتذكرون.
To kun ji dai, kuma an koma tunatarwa, mun fita daga wa'azi. Wannan shine fa'idan tutar. Afala, yanzu shin ahe ana karanta muku alqur'ani, ta tazakaru na jama'a, ba za ku azantu ba? Ai ya kyautu a tunatar da ku duk abin da kake mummuna, in qur'ani ya gaya ma, in ba za ka bar duka ba ma dai ka rage abin da ba ka yi kuma ka kwatanta. Sai Allah ya faɗa wata aya ta gaba, inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش.
Yudabbirul amra.
يدبر الأمر. ما من شفيع إلا من بعد إذنه.
Zalikumullahu.
ذلكم الله ربكم فاعبدوه.
Afala.
أفلا تذكرون.
Kaji Allah ya ce nan kuma afala tazakkaruna, shi ma a ciki an nutsar da tani a cikin zaira. Yanzu ahe ba za ku ji wa'azi da wannan abu da muka faɗa ba? Sai Allah ya ce masalal fariqai ne kuma.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع. أفلا تذكرون.
Hal yastawiyani masala.
هل يستويان مثلا.
Afala.
أفلا تذكرون.
Yanzu ahe kuma wannan ayar da aka gaya muku, yanzu ahe jama'a ba za ku wazanto wa ya qawmi man yansuruni min Allah.
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم.
Afala.
أفلا تذكرون.
To kun ji Allah ya faɗa himanan ba za ku wa'azantu ba. Afa man yakaluqu.
أفمن يخلق كمن لا يخلق. أفلا تذكرون.
Allah ya ce wa laqad sarafna fi hadha alqur'ani.
ولقد صرفنا في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Sannan Allah ya ce wa laqad sarafna fi hadha alqur'ani liyadhakkaru.
ولقد صرفنا في هذا القرآن من كل مثل.
To liyadhakkaru wa ma yaziduhum illa wa laqad sarafna fi hadha alqur'ani liyadhakkaru.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا.
Wa ma yaziduhum.
وما يزيدهم إلا طغيانا كثيرا.
Wala yaziduhum illa nuhura. Allah ya faɗa dan ban gaya ma ayar ba ne yasa. Wala qad sarafna fi hadha alqur'ani. Wannan qur'anin fa Allah ya ce mun jujjuya muku su gurare ba da banza ba domin ku azantu. To amma wanda ba su da rabo ba abin da yake kara musu sai gujewa gabarin gaskiyan. Ya zo daga suratul mu'minina aya na 84 zuwa na 85. Qul liman al-ardu wa man fiha.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله.
قل
قل أفلا تذكرون.
To Allah inan ma ya faɗa, Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda.
الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم
Ban gaya ma ayan ba ne, wa ma bainahuma fi sittati ayyamin.
وما بينهما في ستة أيام ثم ثم استوى على العرش.
Alal arhi muje. Ma lakum min dunihi.
ما لكم من من ولي ولا شفيع.
Afala.
أفلا تذكرون.
Allah maɗaukakin sarki kuma ya sake kawo mana wata ayar daban. Bayan wannan ya zo daga Suratul Fadiri, aya na 36 zuwa na 37, wanda yana maganan kafirai na cewa za a sa su wutan jahannama idan sun nema su mutu ma Allah ya ce ba zai yoyi ba, ba za kuma a musu rangwamin azaba ba. Wannan kafirai Allah ya ce suna cikin wutan, suna neman taimako don Ubangiji ya fidda su, su ce za su koma duniya su yi kyakkyawan aiki. Allah ya ce wai da ba mu rayar da ku a duniyan ba ne ba za ku anto shine wallazina kafaru lahum nar jahannama.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها.
فيموتوا. Kazalika.
كذلك نجزي كل كفور.
Wa hum yattariquna.
وهم يصطرخون فيها.
Rabbana.
ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل.
Awalam nu'ammirkum.
أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير.
Fazuqu.
فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Sannan Allah madaukakin sarki a Suratul Safati, aya na 151 zuwa da 55, Allah ya gaya wasu bayan Allah masu kiran ƙarya wanda suka ƙirƙiri abin da bai dace ba suka dangana wa Allah. Su ne Allah ya ce ala innahum min ifkihim la yaqulun.
ألا إنهم من إفكهم ليقولون.
ولد الله.
ولد الله وإنهم لكاذبون.
Istafal banat.
أصطفى البنات على البنين. ما لكم كيف تحكمون. أفلا تذكرون.
Haka Allah ya gaya musu, ya ce yanzu a kuma wa'annan mutane ba za ku ji wannan wa'azi da muke gaya muku ba ne? Yanzu to wani ayin ya ce to ku ba mu labari mana, yanzu a yawan da ya riƙi son zuciyarsa ya ce shi ne Allahnsa, ya ɓadda shi ba akan sani ba, Allah ya yi miƙe masa zuciya tasa, jinsa da zuciyarsa, kuma aka sanya wa ganinsa kwakwanya. Yanzu a haɗa su da wanda ya hiriya da wanda bai hiriya ba? A nan ne Allah ya ce a faraita manita kaza ilahu.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
To duk wannan Allah maɗaukakin sarki yana kawo su ne domin mu'azantu, ayoyi da suke magana akan wa'azantuwa alƙur'ani. To ayoyin suna da yawa, wannan da ya takaita muku muka yi su saboda yanayin lokaci. Duk mutumin da zai ji wa'azi to ya ji wa'azi kuma ya wa'azantu don Allah. Duk yadda kake da ilimi ko kana da karatu, to idan ana karatun Ƙur'ani kar ka ce kai ka sani, ka zo za ka ji abin da baka ji ba. Shi ma mai wa'azin in ya zo zai ji abin da bai ji ba. Ƙur'ani mu'ujiza ne da shi, ba sai ana fassara yi ba, ko karanta yau kake in kai sauka ɗaya, to idan ka juyo sai Allah ya sanar da kai abin da a wancan baka sani ba. Idan ka sake juyowa, in su izu ɗaya ne ka karanta da lura, idan ka komo a izu na biyu sai Allah ya sanar da kai abin da baka sani. Dama cike yake da mu'ujiza baki ɗayan. Sai fa'idan tunatarwa. Fa'ida ta farko, ya ji alal muslim, musulmi yana sanya shi ala sillati ma rabbihi inda ma ya tazakaru ala'ahu. Duk lokacin da mutum yake tunawa da ni'imomin Ubangiji, to zai nemi sila, saduwar rahama ga Ubangijinsa. Na biyu, duk mutumin da yana tunatarwa, yadimin nazara fi makhluqatul lahi fa yardadu imanan wa yaqinan, Allah yana dawamar da kallo na rahama ga halittunsa. A nan ko mutum zai ƙara samun imani da sakankancewa mai tunatarwa. Na uku kuwa, yan ayi kisa ala sahibihi malamiun najabati wal fitnati waz zakai. Haƙiƙa wa'azantarwa yakan sa ga mai zai rubutu da samun nutsuwa da kaifin hankali. Fa'ida na huɗu, yuksibul wajhu nararat, kuma haƙiƙa mutum zai tsururuta hasken fuska da haskakawa yadda sai na Rasulullahi yayi addu'a. Fa'ida na biyar, yuhibbuhu Allah, duk mai wa'azi Allah zai masa so na rahama. Wal mala'ikatu, da mala'iku al muqarrabina, makusanta Allah za su so shi. Wa ibadillahi salihina, bayin Allah salihai su ma za su nuna ƙauna ga wanda yake wa'azin dan Allah.
Kuma yake tunatarwa. Sai na hida a tazakaru, ita wa'azantarwa, yazilul gaflata, yana gusar da rafkana, wa yamidu sahibahu bi zadin min al-imani la yanfadu, yana ƙarar da mai yinsa ga guziri na imani wanda ba zai ƙare ba. A tazakaru, sai wa'azantarwan, ya ba'asu alal izzati wal itibari kasat ma hadasa lil umam sabiqa, duk abin da tunatarwa ne ga motsawa ga wa'azin da lura da abin da ya fice ga al'ummatan da suka gabata. Fa'idan wa'azi na takwas, bi tazakari, da tunatarwa ne, ya tagallabal insanu ala hawa shaidana, mutum zai rinjayi abin da zuciyarsa yake so na dangane da shaidanci. Waya miduhu, kuma Allah ya karfafe shi ya ƙara shi bil basirati, da basira annafizatu mai zartarwa. Saboda Allah ya faɗa innal ladzina taqaw idza masahum da'ihum.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
To ga gani, a dalilin tunatarwan sai ga mutum ya rinjayi shaidan. Sai na tara, a tazakuru, ita wazantarwa yana ɗauke ruhi na ma'anawiyya li sahibihi, ga mai yinsa, wa yaj'aluhu rimnu ulul albab, za a gama shi da mazawa hankali, wa yadkhuluhu fin munibina, za a higar da su cikin wanda suka juya suka bi Allah. A tazakaru, tunatarwa, yub'idul insan, yana nisar da mutum anil zunubi, ga zunubi, wa yahussuhu, kuma ya motsa mutum anil inaba, ga juyowa izuwa ga Allah. To saboda haka wannan yana daga cikin tunatarwa, barantana ma a irin wannan wata mai alfarma. To nasiyar da ya rage ba mai ba, wata ce mai albarka, a yawaita yin alkhairi a cikin watan nan, a yi ƙoƙari a daina biyo zuciya, a yaƙe ta, kada a saba wa Allah daidai gwargwado. Kuma duk wanda yana da dama na almajiri ya kira mutane a zuwa ba Allah, wanda Allah ya bashi abin hannu a wannan wata ya yi sadaka alamarana ya fi koyaushe lada, don sai na Rasulullahi ya fi yin yawan sadakan taɗawa'i, ya fi alamarana. Sannan kuwa bayan wannan, idan irin wannan wata ya zo, duk damar da Allah zai baka na alkhairi kai iya ƙoƙarinka. To sannan sai mai ga cikin karatu, sai kai bismillah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
A'udhu billahi samiul alim. Bismillahir rahmanir rahim. Babun ahadith sahiha, za ku ji hadisai ingantattu to wanda aka zo da yi fi fara'ilil basmala, daga falaman bismillahi a sharifatu madaukakiya. A kare da Dara Kudini, Dara Kudini ya fi da hadisi an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi tsira da amincin Allah yana cewa kana Jibrilu, mala'ika Jibril ya kasance idza ja wahayi, yayin da mala'ika Jibril ya zo min da wahayi, awwalu ma yulqa alayya, farkon abin da Jibril zai hadar min shine bismillahir rahmanir rahim. Wa karaja Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya fidda hadisi, wala Hakim, da Imam al-Hakim ya fidda hadisi a littafinsa na Mustadrak, wala Bayhaqi, da Imamu Bayhaqi, wa Abu Zarrin al-Harawi, Abu Zarr al-Harawi, wal Kadibi al-Baghdadi, da Kadibi al-Baghdadi, an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma anna Usman ibn Affan, sayyidina Usman dan Affana, sa'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi annabi tsira da amincin Allah an bismillahir rahmanir rahim, ya ce da sai na Rasulullahi, meye matsayin bismillahir rahmanir rahim ne? Faƙala, sai na Rasulullahi ya ce, da ya tambaya, ya sa'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, shine sai ya ce da huwa ismun min asma'illahi ta'ala. Ai bismillahir rahmanir rahim suna ne daga sunayen Allah. Wa ma bainahu wa baina ismillahi akbar, tsakanin bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah babba, Illa kama baina sawadal aini wa bayariha min alqurbi, sai dai tsakanin kaman ƙwayar baƙin idanu da farin. To jama'a, haka bismillahir rahmanir rahim yake da ismul azim, dan duk wani ismul azamu yana cikin bismillah, sai dai ka kasa gane. Ai an tambaye sayyidina rasulullahi ko aka ce ya za mu kira Allah, ya ce qul ud'ullah.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
To idan ka kula ai kaga suna biyu ne, Allahu ne da Ar-Rahman. Qul ud'ullah aw ud'ur Rahman. To shi ko Allahu da Ar-Rahman ko in ka kalle su suna cikin bismillahir rahmanir rahim. To saboda haka ismul azim da mutane suke ta nema, kar ku ya wahala, a bismillah yake. To yaya kana wurin bismillah ba ka gani? Ya ce kai ne baka da tsarki, kuma imani da yaƙinin yadda ake so a gani ba a same ka da shi haka ba. Amma da abin da Allah ya faɗa ai gaskiya ne, da abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne, Qur'ani kuma gaskiya ne. To a ina matsalan yake? Yana gare ka kurin, kai mai addu'ar ne matsalan yake gare ka. Mai yiwa Allah bai yarda da kai ba, abin da ake so ka ganin ba za ka ga irin yadda kake so ka ganin ba. Wa kare da Ibn Abi Duniya, Ibn Abi Duniya fi da hadisi daga Ibn Abi Shayba ani Sha'bi kala yace ismul lal azamu shine ya Allahu, ya Allahu shine ismul lal azam. Wa kare da Bukhari.